Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Algeria, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso akan wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda mai sauraro, idan ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani a yanzu haka waɗannan al'amura da dama sun kasance a yanzu haka, wanda fatan da mutane suke a koda yaushe shine Allah ya ci gaba da kawo ci gaba a waɗannan ƙasashe. Sai dai kuma mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka akwai wasu al'amura da suke faruwa tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Algeria, wanda wasu da yawa suke ganin cewa tabbas wannan abin da yake faruwa abubuwa ne wanda ya kamata a ce ƙungiyar AES ta shiga daga ciki domin ganin kawo ƙarshen wannan lamari. A yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen waɗannan labarai, domin za mu kawo muku cikakkun waɗannan labarai, ku saurara ku ji yadda waɗannan al'amura suke kasancewa a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu. Ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, sai kuma ƙasar Algeria, wanda a yanzu haka, mai sauraro, idan har kana bibiyar al'amuran da suke faruwa, na san cewa ka ji irin abubuwan da suke kunno kai tsakanin ƙasar Algeria da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa, wasu da yawa suna ganin cewa tabbas fa idan ƙasar Jamhuriyar Nijar ta haɗa alaƙa da ƙasar Algeria, to tabbas ƙasar Jamhuriyar Nijar za ta samu ci gaban da bata taɓa samu ba, duba da irin yadda wasu da yawa suke hasashen cewa ƙasar Libya, ko kuma mu ce ƙasar Algeria, za ta kawo wa ƙasar Nijar ci gaba, wanda mutane da yawa daga cikin 'yan ƙasa za su amfana da wannan ci gaba. A yanzu haka, mai sauraro, na san cewa idan ka kasance ɗan ƙasar Nijar, na san cewa a yanzu haka za ka iya goyon bayan cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ta ci gaba da alaƙa da ƙasar ta Algeria. Haka zalika kuma na san cewa za ka iya fitowa ka ƙi goyon bayan ƙasar Nijar ta ci gaba da alaƙa da ƙasar ta Algeria, sakamakon irin abubuwan da suke faruwa a yanzu haka. Duk da dai duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka shi ne ya ga cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta samu ci gaba, wanda mu ma fatan da muke kenan a koda yaushe, Allah ya ci gaba da ɗaukaka ƙasar Nijar ɗin da ma sauran ƙasashenmu gaba ɗaya. Allah ya ci gaba da kawo mana ci gaba na musamman. Amin summa amin. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan labarai, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.
Yau idan mun tsaya kullum muna zargin Faransa, Faransa ba ta so ta zo mu ba shartan gaba da gaba ta faɗa mu da faɗa a da 'yan gidanmu, ta haɗa mu da 'ya'yanmu da danginmu. Kenan su wane ne? Menene muradin su? Me suke so da mu? Idan kai mai ilimi ne, to da kai ilimin ka wani amfani wa ƙasa? Ƙasar gata nan, kowa ya ga Nijar ba asibitoci, ba hanya, ba komai, aka barta. Har ka zo ka cika mana baki. Kai ka isa ka nuna mana wani zaɓe da kai ka isa ka nuna wani zaɓen shugaban ƙasa na mene ne? Wai shi wani zaɓen shugaban, a ina aka wani zaɓen shugaban ƙasa da aka zaɓe shi, me yayi? Me aka yi a cikin ƙasar? Mu ne 'yan Nijar, mu ka san Nijar, mu ka san halin da muke ciki. Kun firgita mutanen ƙasa duka, kun kore su sun bar ƙasa, ku zo kuna ma mutane cika baki na menene? Da kun gina ƙasar. Yanzu kaɗan daga cikin alkhairin wannan tafiyar. Yanzu duba Algeria, masha Allah tabaraka, ta danno da kuwatar ƙarfinta. Saboda me? Saboda Nijar tana da 'yanci. Na'am, eh, tana da 'yanci, tana da dama ta kira kowa cikin ƙasa ta bashi aiki. A da ba ka da wannan ikon. Ai wannan agreement ɗin da aka yi na wannan aikace aikacen da Algeria ta zo ta shigo da kuwata cikin ƙasa, ai fursa ce ta gani. Na'am, qabla fawat al-awan, tunda ta fahimci wannan fursa ce, ita ma ta kawo kuwata, ta baza komarta, ta samu alkhairi, ta gina ƙasar ta, ta gina ƙasar Nijar. To kenan a da ai ba ta da wannan damar. Ai tana so kuma ta san arzikin.
Amma su 'yan Nijar ba su da iko su kawo ta. Saboda me? Uwar gijiyarsu Faransa ba za ta bari ba, domin ta tabbata ana wannan aikin. Yau Nijar za ta kawo lokaci in an ce an taɓa talauci a cikin ƙasar Nijar, ka ce ƙarya ne, ba taɓa yi ba. Domin me? Domin suna son ku zauna a talakawa, a matsiyata, har ku mutu da ku da 'ya'yanku da jikokin jikokin jikokinku. Domin su a wurinsu barazana ne canza rayuwarku, barazana ne gina ƙasarku, barazana ne ci gabanku, barazana ne ku yi 'ya'ya masu ilimi, masu nagarta. Su Turawa barazana ne a wurinsu. Shi yasa suka yi muku 'ya'ya wulaƙantattu, 'ya'yan banza a cikin ƙasarku. Yau da su ne ake faɗa, ake yaƙi yanzu. Su ne suke ƙalubalantar mu. 'Ya'yanmu ne, 'yan ƙasarmu ne, da su ne yanzu muke faɗa. To wa'innan su ne asalin 'yan ta'adda cikakku. Zan ƙara jaddada muku, gurfat irin wannan da suke neman wani wai zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, a'a, gurfat dukkan su gaba ɗaya, in baka san 'yan ta'adda ba, wa'annan su ne cikakkun 'yan ta'adda gangariya. Don wani 'yan ta'adda ke gani masu makami da ai kashi su kuke da kun gansu. Amma wannan sai ka zauna da irin shi makwabcinka a masallaci har sai ya maka fiye, amma ba ka iya ce mai ɗan ta'adda. Amma alal haƙiƙa yaqinan su ne 'yan ta'adda cikakku. Amma ana ta kewaya kewaya, ana ta wani rabe-rabe. In za a fito, lokaci ya yi a fito a yaƙi ta'addanci na cikin gida. Ka gan ka sake jin labarin wani ta'addanci. Wa'innan rubabbun 'yan bokon wannan, wa'innan rubabbun 'yan boko wannan masu tamaka da wani kalmar Faransanci, Faransancin banza gari, Faransancin wohi, mi mana kai miye maka? Mu Faransanci ba ruwanmu da shi. Abinda muke so, wanda zai zo ya gina mana ƙasa, ya amfani al'umma da kowane irin yare ya iya, ya zo ya gina ƙasa. Amma sai Faransancin banza, ƙaryar banza, ƙaryar wohi, babu abin da ya ƙara mana sai bala'i, sai sharri, sai jafa'i, sai ƙarya, sai cin amana. Duk su suka kashe ƙasar, suka hallaka ƙasar gata nan. Su ne asalin 'yan ta'adda irin wa'innan 'yan bokon wannan. Yau sun yi group group, ga su nan suna neman su kai mu cikin bala'i. Amma alal haƙiƙa ana ta wani soki burutsu, ana ta 'yan ta'adda. Wallahi da kun yi maganin wa'innan 'yan iskan, kun yi maganin 'yan ta'adda. Ƙarya ta ƙare. Duk wani tamwil, wani da'am da 'yan ta'adda suke samu, daga hannun wa'innan 'ya'yan banzan yake zo musu. Wa'innan 'ya'yan banzan su ne suke ba da tamwil, ta hannunsu ne, su ne da Faransa suke iya magana, su ne suke ji da su, su ne suke baiwa kuɗi, kuma su kuma suke ba 'yan ta'adda. Izan suwaye 'yan ta'adda? Ku gaya mana suwaye 'yan ta'adda. Wa'innan su ne 'yan ta'adda. Duk wanda ka ja zo maka yana a demokuraɗiyya, ɗan ta'adda ne. Kar ka ɓata kanka lokaci, ɗan iska ne kawai, ɗan iska ne kawai. Kar ka ɓata kanka lokaci. A wannan tafiyar da ake ciki, a wannan saitin da ƙasa ta ɗauko a ƙarƙashin wannan gwamnatin ta Janar d'Armée Abdulrahman Tchiani, duk wanda ka ja zauna maka wani an kama tsohon shugaban ƙasa, zaɓa waye zaɓe shi? Zaɓen banza, zaɓen wohi. Tun da aka fara siyasar har zaɓe ne asirin ake yi. Abinda Turawa suke so shine ke zuwa mulki, abinda ba sa so bai zuwa, abinda zai gyara su shi suke so. Wannan zaƙin bakin da wannan ƙaryar, mu ba ruwanmu da shi. Shine kawai yake ɓata mana lokaci, shine ke cin mutuncin ƙasar mu, shine kowa da shege sai ya fito da suna shi wai demokuraɗiyya, siyasa. Babu siyasa a ƙasar mu.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a yanzu haka. To mutane da yawa suna ta fatan alkhairi akan yadda suke ganin a yanzu haka wannan lamari ya kasance a halin yanzu, domin kuwa mutane da yawa daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar fatan su shine ba haɗe kai da ƙasa ba. Muddin wannan ƙasa da aka haɗe kai za ta kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar, haka zalika ba za ta kawo koma baya a ƙasar Jamhuriyar Nijar ba. To tabbas su suna alfahari da haka, wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka idan har ka haɗe kai da ƙasar Jamhuriyar Nijar, To tabbas ƙasarka za ta samu ci gaba. Haka zalika akwai wasu al'amura da dama waɗanda za su ringa faruwa wanda mutane da yawa suke ganin cewa ci gaba ne a tsakanin ƙasashen. Babu shakka a yanzu haka mutane da yawa fatan alheri suke a kan shugaban ƙasar Nijar, domin kuwa sun san cewa duk wata ƙasa da zai haɗe kai da ita, to tabbas ƙasa ce wadda a yanzu haka idan har ya haɗe kai da ita za ta kawo wa ƙasar Nijar ci gaba. Hakan ne ya sa wasu daga cikin 'yan ƙasar Nijar ɗin ba sa damuwa akan irin yadda suke jin cewa wata ƙasa za ta haɗe kai da ƙasar Nijar ko kuma wata ƙasa za ta zauna da ƙasar Jamhuriyar Nijar akan wasu al'amura. Domin kuwa a yanzu haka idan ma har wata ƙasa ta zo za ta gana da ƙasar Jamhuriyar Nijar, muddin shugaban ƙasar Nijar ɗin Abdurrahman Tchiani ya ji cewa tabbas wannan ƙasa burinta shine ta ruguje ƙasar Nijar, to tabbas ba zai yarda ya fara ƙulla alaƙa da wannan ƙasa ba, sakamakon yadda ita burinta shine ta ga cewa ta ruguje ƙasar ta Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, muna fatan Allah ya ci gaba da kawo mana ci gaba a ƙasashenmu gaba ɗaya, amin summa amin. Kuma Allah ya bawa shugabanninmu damar aiki su ci gaba da kawo mana ayyuka na gari, kuma Allah ya ba su ikon su ringa kyautata mana gaba ɗaya 'yan ƙasashen namu gaba ɗaya. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, wacce shawara za ka ba wa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani akan irin mulkin da yake gudanarwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, da kuma yadda mutane da yawa suke ganin cewa tabbas a yanzu haka duk wanda ya fito ma ya soki mulkin shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani, to tabbas bai yi adalci ba, haka zalika kuma baya bibiyar al'amuran da suke faruwa a cikin ƙasar ta Nijar? Domin wasu da yawa suna hasashen cewa babu wani shugaba wanda ya kawo ci gaban da shugaban ƙasar Nijar ɗin ya kawo, wato Abdurrahman Tchiani, akan irin ayyukan da yake a ƙasar Nijar ɗin. Muna fatan Allah ya ci gaba da dafa masa, ya ci gaba da kawo ayyuka na gari, amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so ka fito ka tofa mana albarkacin bakinka akan wannan al'amari. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode.